إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 16 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 6 ga watan 12 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 1047 cikin jirangen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi namu mai albarka, littafin al-Imam Bukhari, Abu Abdullah. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa kadai dan da'awarsa ta salafiya. Allah idan humala ya gafarta masa. Allah ka shige mana gaba, ka sa mu ƙare lafiya. Muna cikin Kitabul Magazi, a yanda muke karatu game da babin da ya shafi abin da ya shafi yaƙin Badar. Tunda aka zo babu shuhudul mala'ika Badaran da kuma babin da bai same wani abin nan ba, yana ci gaba da bayanin a cikin sabai waɗanda Allah azurta da samun shiga yaƙin Badar ɗin. A makon da ya gabata mun karanta hadisi ne na Rubai bintil Mu'awwidh, take ba mu labari yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga wajenta, ya shiga gidan, ya shiga gidanta, yana zaune har ƴan mata suna waƙa na bayanin waɗanda aka she a cikin yaƙin Badar ɗin. Wata mai waƙa tana waƙa har ta kai ga ta yi sibar da baka, ta cewa a cikinmu akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya san abin da za a yi gobe. Manzon Allah ce, dakata, ni ban san gaibu ba, ci gaba da magana ki, amma dai magana gaibu kam ni ban san ta ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. To, muhallin shahid a wannan hadisi, ta wace tana bayani kan wanda aka ce cin iyayensa a yaƙin Badar. A kenan iya tana ga cikin Mu'abba, Rubai bint Mu'awwidh tana ga cikin waɗanda aka shana ta iyayen a yaƙin Badar kenan. Sannan kuma mun yi bayani a makon da ya gabata game da yadda ake samun guluwi a wajen mawaƙa da sunan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin wannan mata mawaƙiya tana ƙoƙarin ta yabi manzon Allah ne, tana yi tana yi har ta kai ta ba manzon Allah haƙƙin da ba nashi ba. Ko manzon Allah take tsawatar da ita cewa bai cancanci wannan haƙƙi da ta bashi ba, haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wanda da yawa waɗanda ake cewa mawaƙa manzon Allah sassu masu wa manzon Allah waƙa, sau da yawa akan same su da su ɓadda baka wajen yabo yabo ɗin, kuma shikenan har sai ya ɗauki wani siffa da wani yanayi wanda ba na manzon Allah ba a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wanda haka bai halasta ba. Idan kuma an magana an ce wannan abin suka faɗa bai dace ba, sai a juya magana a zagi Ahlus sunna, ce wai ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhalin su ne suka yi magana, su ne suka muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka kalli abin yadda ya kamata. Domin duk sanda ka ɗauki kayan da ba na mutum ba ka haɗa mai a cikin kayan shi, wannan ba wai ka girmama shi ba ne, ka wulaƙanta shi. Ina fatan fahimta. Ko da talaka ne, in ka ɗauki riga babban mai kuɗi ta kasa mai ai babbar riga ka saka haɗa mai da shi ka ce gashi nan naka ne, ba zai ji daɗin wannan abun ba, ka ci mutuncin shi ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka ba shi waɗannan nashin shi ne mutunta shi ɗin. So ka ba manzon Allah siffofin shi da karamominsa, wannan shi ka tsaya a nan shi ne dacewa. Ina fatan fahimta. Ba ka zo ka ba siffar da ba tashi ba, tunda yana da ya tsawatar. Har a wani hadisi ma manzon Allah ke cewa la taqrudi kama datin nasara bin maryama, kar ku ringa yabona kuna tebona har ku kai ga yanda nasara suka wa annabi Isa dan Maryamu. La taqruni, malamai suna fassara la taqruni kada ku zake wajen yabona. Kenan wannan magana akwai yiwuwar a zake wajen yabansa kenan. Ko da za ka yi manzon Allah dole sai an mai kenan, sai an duba babu zakewa a ciki kenan. Haka ma alfazar yake cewa duk wata magana da aka yi to mene a auna ta da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'a musulunci, in ya dace an san, bai dace ba aje wannan magana din. So akwai yiwuwar wajen yaban manzon Allah a samu zakewa, tunda gashi yana rare wata ta yaban ta zake ya tsawatar da ita. So har yanzu duk wanda ya yabi manzon Allah a waƙe sai zake. To abin da yake haƙƙi wajibi akan malamai su kore wannan lamari, dan ba girman manzon Allah ba ne ka ɗauki haƙƙoƙin Allah maɗaukakin sarki ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan kuma mutu wani abun ko? Sannan kamar da muka faɗa makon na gaba, waƙa waje ban manzon Allah ba wajibi bace. Ina fatan fahimta. Malamai suna sata a babun abin da yake halas ne. Ina fatan fahimta. Yana ga cin jawaz, in kana buƙata ka waƙe manzon Allah kai abin nan, to a dunkule a manufarka na wajen yaban manzon sai ka yi samun lada. Sannan ita waƙar ba ita ce manzon Allah encouraging a ringa yi masa ba, ba waƙe ringa kaɗa a ringa masa ba. Abin da ya ringa kwaɗaitar da mu a cikin Ƙur'ani, a cikin sunnan manzon Allah shine ɗa'a. Ɗa'a. Maganar ka ce ka kawo ga wani hadisi ko aya manzon Allah ce ku yi ta mun waƙa, ku yi ta yabona, ba ka samu wannan, ba ka da wannan karatun, ba ka da shi. Amma maganar ɗa'a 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 a cikin Ƙur'ani da hadisi, to ka za ka kata mujalladi akan haka. Haka ne ko ba ka ba? Qul ati'u Allah wa ati'ur rasula fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Amma ya ce mene? Wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yardu in kanu mu'minina. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana jullaha wal yawmal akhir dhakara la kathira. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu ina wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Suna nan ayoyi burjik inda Allah ke karanta mana miyo manzon da'a mu bi shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai Allah ce mene? Fattabi'uni wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda. So abin da Allah ya zo da shi kenan. Haka manzon Allah a cikin Qur'ani da a cikin hadisansa masu inganci yake karantar da mu cewa kullukum yadkhuluna jannata yadkhulul jannata illa man aba. Duk kowa zai shiga aljanna cikin ku sai wanda yake. Suka ce wa man ya aba ya rasulullah? Sai ce mene? Man ata'ani, wanda ya mun da'a ya shiga aljanna. Ina fatan fahimta. Wanda ya sa kuma mene? Ya shiga wuta. Yace kuma ba wani abu da zai kai ku zuwa aljanna face sai da ni muku bayani. Wa wani abu zai kai ku wuta kuma face sai da muku bayani. Ina fatan fahimci wannan abin. So da'a abin da Allah ya umarce mu kenan, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu yadda nake da wannan ayoyi da hadisai na cewa a yi da'a ga Allah da manzansa, baka da wasu ayoyi da hadisai ka cewa ga aikau manzon Allah waƙa, baka da wannan karatun. Ina fatan fahimta. Kenan waƙa tana na ababi na jawaz. Idan abubuwa sun taso, babu laifi a mene, a rama wasu kalmomi. In an samu wani yayi zambo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rama ta hanyar waƙe, a samu suka mai shi waƙe, kamar da aka samu Hassan bin Sabit, manzon Allah ya ba shi dama ya waƙe mai da martani kan kafirai da suke zambo ga manzon Allah a cikin waƙoƙinsa, a waƙoƙin nasu. Sannan kamar da na gaya muku, a tarihin wasu suka gabata, magabata, kun bince wani abun ko, tun daga kan sabon manzon Allah har irin su Imam Malik, irin su Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbali, in ka ce baituka nawa suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Imam Malik baiti nawa yake da shi? Diwani, yana da diwani ne? Imam Abu Hanifa yana da diwani ne? Imam Shafi'i fa? Ahmad bin Hanbali, to Imam Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ɗina ji dawawin nasu. Okay, wannan duk ba sa san manzon Allah kenan? Kai mahaukacin ina ne? Ina fatan wannan duk ba sa san manzon Allah kenan. To in ka koma wajen sahabbai ma, da wai da suka yi wa manzon Allah diwa, ina masu diwani a ciki? A cikin zaka ce mawaƙan zaka ce da ba za su a mene ba, yan yatsun hannu. Ina fatan fahimta. Amma sauran kuma da ba su yi wa manzon Allah duk ba sa san shi kenan. Kun fahimta? To amma mun san mu a musulunci, haƙula humus sadatul muslimina, wannan su ne shugabannin musulmi, su ne abun koyin mu, amma ba waƙoƙi suka ta yi ba. To amma ya aka yi zamani ya juye waƙa ga manzon Allah ta ita ce asalin ƙaunar manzon Allah, ita ce ma addinin musulunci, wai da ita za a auna mai san manzon Allah da marasan manzon Allah? A ina aka samu wannan karatun? Idan har wannan abu na fata haka ke, kuma akwai wanda ke musun ba haka ba ne, to ya zo ya tunkuɗa wannan magana din. Ina fatan fahimci wannan abun. To da haka abin da muke buƙata shine a fahimta waƙa ga manzo Allah yabo ta halasta, amma da sharadi. Ina fatan fahimta, kar a faɗi abin da ya saba shari'a da manzo Allah ya zo da ita. Idan aka faɗa za mu ce ba daidai ba ne. Yadda in kawai manzon Allah hadisi na ƙarya, za mu ce ƙarya kake, ba hadisin manzon Allah ba ne. Haka idan ka ɗebo wani kayan kayan ka a ƙwaƙwalwarka ka zuba manzon Allah, mu ce ƙarya kake, wannan ba san manzon Allah ba ne, kuma wannan ba haƙƙin manzon Allah ba ne, ka saba. Ya rage ka je ka cika duniya cewa ba ma san manzon Allah, amma Allah ya san mu muna ƙaunar manzon Allah, kuma mun fi ka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kake ka nuna mana ƙaunar manzon Allah ta ina? Ina fatan fahimci wannan abun. Ballantana har a samu malami Ahlus sunna yayi ƙoƙarin cewa wai musu Ahlus sunna ba sa annabi waƙa, ba sa mai kasida, ko aka ya ce ko ba sa mai kasida, kuma akwai masu baiwayin kasida. To wace maka dole ne a yi kasida? Wace maka wannan shine ma'auni? Madadin kulo da yan ɗariƙa da yan bid'a sai suka karkata suna ta waƙe-waƙe, suna ta waƙe-waƙe, suna ta da waƙa. Shi yasa sai da mijinta ya zo mutuwa ce ta mai waƙa. Ina fatan fahimta. Yes, saboda abin da suke ta yi kenan. Amma da an koyar da su, an karfa cewa atiullaha ne wa atiur rasula wa ma atakum rasul ne fa khudhu ma nahakum anhu fantahu, wataƙila da ta tana da wannan hadisin cewa in mutum zai mutu cewa ake kace la ilaha illallah. Amma tun da waƙa ce, shikenan sai aka wani abu. So wa'annan waƙoƙin, kun gane ko, duk sanda bid'a ta shigo cikin abubuwa, lokacin takan kashe sunnonin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. In dai bid'a ta zo, to takan kashe mene? Sunnonin. Haka mata magabata ka ce in bid'a ta zo sai ta kai sunnonin manzon Allah. Yanzu ka duba bid'ar addu'a bayan sallama sallah, Falaki da Nasu kafa 12, Ayatul Kursi, attahiyatu, bakin salihina, wai bakin salihina ko me ci sauran oho. Ina fatan fahimci wannan abu. Ko lura, sai ta kashe wa ƴan ɗariƙu sunnan manzon Allah kai ko masu wannan bid'a din. Me sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine idan an gama sallah akwai istighfari, akwai tasbihi, akwai azkar da manzon Allah yake ya karantar ayi. Sai ga su ba su wannan. Duk in ka ce mashi ya manzon Allah yake azkar ya gama sallah, sai baka duzu duzu. Eh, me kace? To mu dai mallah ya ce mana Falaki kafa 15, wane ne wane abin da iya kenan. Bid'a.
Ta kashe mene? Sunna. Ina fata kun fahimci wannan abin. To Allah shi kyauta. Wannan kenan. Ita wannan magana wata ran za mu ƙara wayata sosai dan a fito da abin fili. In fahimci abin kuma kamar da muka ce a makon da ya gabata, shi mun ma yi wannan bayanan sosai ko cewa ma baituka ne, to wace maka ma ba a yi. Eh, sai dai mu namu babu wannan zaƙewa da wuce iyakan ne. Ina fatan fahimta, babu wannan zaƙewar, babu wannan wuce iyaka din. Za ga mu akwai ilimi, akwai tauhidi a cikin wannan karatun mu. Magabatan mu gasar kuma har yanzu ana samu masu yi din cikin mu jefi jefi, wanda haka kuma aka samu a cikin sahabbai din ma ba kowa ke yi ba. Allah ya samu dace. To mu je karatu. Malam ce qala haddathana Ibrahim ibn Musa qala akhbarana Hisham an Ma'mar an az-Zuhri wa hawala as-sanad wa qala haddathana Isma'il qala haddathani akhi an Sulaymana an Muhammad bin Abi Atiq an ibn Shihab an Ubaydillah ibn Abdullah bin Utba bin Mas'ud أن ابن عباس رضي الله عنهما قال أخبرني أبو طلحة رضي الله عنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وكان قد شهد بدر مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، مع أنه قال: لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة، يريد التماثيل التي فيها الأرواح. Wannan hadisi ma la samu daga Ibrahim dan Musa at-Tabuzaki, Ibrahim dan Musa daga Hisham daga Ma'mar daga Zuhri. Malai sake kuma wata makaranta ce ya samu hadisi daga Isma'ilun dai, daga ya ce dan uwan shi ya bashi hadisin daga Sulaimana daga Muhammad ibn Abi Atikin an ibn Shihab daga Ibn Shihab az-Zuhri ne shi kuma anan suka haɗu kenan, an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba ibn Mas'ud, daga Ubaidillah Abdullah dan Utba dan Mas'ud, annabi Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce lalle Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yadda ya ce akhbarani Abu Talhata radiyallahu anhu. Abu Talha Allah ƙara masa yadda ya bani hadisi. Wai Abu Talha? Sai ce sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wato badal na Abu kenan ko? Abu shine fa'ili a can, marfu'un bimadha? Haddathani Abu Talha ko haddathani Abu Talha ko Abu Talha za a ce? Wani za a ce Abi Talha ko Abu Talha ko Abu Talha? Kuna yi kuna ba da ansa kuna jin tsoro. Abu Talha ko ba haka ba? Me yasa? Huwa fa'il saboda mene? Min al-asma'i sitta ko yurfa'u bil wawi ko wa yansabu jar bil ya'i, wa yansabu bil alif wa yajaru bil ya'i, ko ba haka ba? Da haka ya ce haddathani Abu Talha. Abu Talha shine fa'ili ɗin nan da ya ce sahibu sai zama badal ne na Abu Talha kenan. Kun fahimta? Yace sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wato wanda yake aboki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kana qad shahida Badar. Shi Abu Talha ya kasance ya halarci yaƙin Badar ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Annahu qala, cewa annabin ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun, mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai kare a cikinsa, wala sura, gidan da yake da hoto mala'iku ba sa shiga. Yace yuridu tamathil allati fiha arwah, yana nufin wato hotuna zane-zane waɗanda suke akwai na abubuwan da suke suna da rai, to mala'iku ba sa shiga waɗannan gidaje din. Ma'ana mala'ikun rahama ba sa shiga wannan gida din in dai gida akwai kare. Wannan hadisi mun kanta shi, za ku tuna a baya. Ina fatan fahimta. Manzan Allah suka yarjejeniya manzan Allah sallallahu alaihi mala'ika cewa zai zo ko? Annabi ya ga mutum bai ga mala'ika ba, hankalin shi ya tashi, ya san mala'ika bai sa alƙawari. Sai can annabi suka da mala'ika a roje, sai ce ai kare ne a cikin gidanka ya Rasulullahi, shi sa ban zo ba. Aka je aka bincika, sai ga dan kwikwiyo mai wasa Hassan da Husaini suna wasa da shi, an zo ya shige kin daki a ƙarƙashin gado, sannan aka fidda shi aka kore shi. Shi na annabi malaka ki ga mai to ka ji abin da yake mu mala'iku in dai gida akwai kare ko kuma hotuna ba ruwanmu da wannan gida din. Wannan kaga hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya kuma bace wannan abu Da haka waɗanda suke aje karnuka a gidajensu a cikin birane, mun yi bari a wancan baya, akwai karnukan da manzon Allah ya ba da sauƙi a iya riƙewa, shine kalbu mashiya, karen da yake kiwo. Wannan zaka iya siya ka aje dan a ringa mene, a ringa ya ringa maka kiwo. Ko da ke siyan karen ma za mu je akwai magana akan shi. Kun fahimta? Yawa, to ka iya kare siyan kare ya ringa maka gadi, kana da lambunka zai kula maka. Akwai kalmashiya na kiwo, akwai kuma karen da ke gadin dukiya, shi ma kana iya siyan wannan karen. Ina fatan fahimta. Sai kare na mene? Na farauta. Mafarauci zai iya tattala kare ya aje, amma in ba waɗannan cases ɗin ba, ba da maka aje kare. Musamman yanzu gari kamar cikin Gaskiya ɗin nan, kamar cikin Tudun Jukun, kamar cikin Tudun Wada, cikin Zaria, Gonar Ganye, me kare zai maka? In wancan ya ce ya aje kare ne saboda barayi, saboda babu security a unguwa, shin wannan yana ga cikin waɗanda manzo Allah excluding ya fitar da su? Ba shi a ciki. Ina fatan fahimta. Ka aje kare a cikin gidanka a cikin unguwannin musulmai, mun kanta da ku a can baya, annabi ya ce kullum sai an zabtare ladanka kamar girman dutsen Uhudu. Sai ka ci gaba da ajewa. In ka aje guda ɗaya, kaga za a zabtare kenan. In ka aje guda biyu fa, to ka kullum dutsen Uhudu guda biyu kenan. Malam Bici, to yaushe kai aikin da ka tara wannan ladan har za ka zabtare maka wannan abu? Kuma ka san abu mamaki shine wahala. Kullum shikenan a yanka musu rago, a so kifi, abinda za a ringa ba karnukan nan ya isa ka je ka ci da gidaje guda biyu ko uku a unguwa, a irin unguwar talakawan nan. Asara kan asara kenan. Gida biyu ko uku. Tunda akwai karan fa da rago ake yanka mai fa. Kuma wanda yake wajen da yake kwana da alluran da ake min kaji kuɗin yana da yawa. Wai shi saboda ya je Ingila ya ga Charles ko kuma Charles wane ne yana yawo da kare, akwai kare a gidan shi, saboda haka ba mai iya shiga gidan. Ina fatan fahimci wannan abun. To ai wannan hana mutane ya shiga gidan da haushin da yake, malamai suka ce yana daga cikin abin da yasa ake kwashe maka lada, don haramun ne firgita musulmi. Wani zai zo cewa ne kawai sai mu kan kai ji motsin shi sai fara hu, sai ga mutum ya firgita ya tsorata, to sai an rubuta maka zurbin ka firgita musulmi. Ina fatan fahimta. Da haka babu wani alkhairi waɗannan karnuka da kuke ajiyewa da asarar dukiya da kuke wajen ci da su da kula da lafiyarsu. Abinda muke maka wa'azi ya kai ɗan uwa musulmi a matsayin kamar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu maka karatu kan biyayya ko ba haka ba? Matsayin ka na bin manzon Allah, manzon Allah ya hana ka ka aji. Idan har gadi kake so ka nemi mutum mana, ka samu wani mutum wanda zai samu kuɗi a wajen kai ci da gidansa, ka sai mai narkekiyar bindiga, ina fatan ka bashi shi maka gadin mana, ka ce da ka ji motsi to ga wata dobul baro nan, ga batira an aje maka, albashinka 150,000. Alban wallahi za da yawa za su yi wannan gadin 150,000 duk wata. To karen yana cin fiye da haka a wata. Sannan ba za a zabtare maka ladanka ba, wataƙila sai dai a baka lada ma wajen kyautata shi da ka aje gadi din. Da haka muna wa'azi da ƙarfin murya. Wannan wayewar da kuke gani cewa wai Turawa suna yi, ko kuma abokanku na kudu, ko kuma Alhaji wane ya aina abin, sai ga mutum har alfahari yake da karen shi. Baicin cutuka zai haifa mai a gidan shi fa. Muna muku wa'azi ku daina, ku zama cikakkun mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tun da ya hana ka ko kana so ka haƙura, shine addinin musulunci. Kun tuna hadisin da wani sahabi Annabi ya gan shi da zobe na zinare? Me annabi ya kama ya cire ya jizge jefar da shi, annabi ya faɗa. Bayan ya wuce sai aka ce, to tunda annabi ya wuce hana sawa yi, ka ɗauka ka siyar kai abin da ya ce, a annabi ya jifa da shi in ɗauka, to Allah kyauta. Za ka yi zoben zinare, ka san ko kowanne akwai kuɗi, in dai ko azurfa ce ka jefa suna da kuɗi. Haka mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke. Kun tuna mata yarinya ce babanta wani sahabi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi an ki bashi aure a gari. Annabi ya ce ka je gidan Alhaji wani yana da yarinya ya baka aure. Ina fatan fahimta. Ta je, ya je sai baban ya ce kai, Wanda shi ne za a ba aure kuma dai to bari a je hajja, eh kin ji annabi ya ce fa a ba wani aure. Ina fatan fahimta. Sai suka fara inda inda ya za a yi. Yarinya tana can ɗaki ta jo labari, ta zo ta ce annabi ne ce a baka aure na? Ya ce eh. Ta ce to ni na yadda. Kuma mutumin mummuna bai da kuɗi kuma, kaga goma da goma kenan, ga muni ga rashin kuɗi. Malam, ka san kana da kuɗi munin ka bacewa yake wallahi, ko ba haka ba ne? Wallahi kana muni, in kana da kuɗi munin ka bacewa yake, tsufa ka bacewa take, ko ma take ta zama ƙuruciya. Ina ba ta fahimta. Ah, hawa malam. Amma me faru? Imanin wannan yaro ta ce wallahi ta yadda, tun da dai annabi ya ce to shikenan an gama. To haka musulmi suke a zamanin manzon Allah. Haka musulmin da suka ci nasara a rayuwa suke game da manzon Allah. Shine in ya yanka ta yanku, in ya ce kaza shikenan. Mu saba mu tarshi kanmu wajen mene yin da'a ga manzon Allah. Muna so ko ba ma so mu yi, saboda ba zai kai mu ga inda za mu halaka ba. Ina fatan fahimta. Dan Allah ce mana shi wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka manzon Allah biyayya wallahi kun shiryu. Allah ji kan malam Albani da rahama. Yace ai shi ka san ragon layyan aka jawo shi yana dan titirjewa ko zai bi yana tirjewa, amma aka daure kafafuwan da ko ina sai a ɗauke shi ko ina aka shi, ko ba haka ba? Yace to tsakanin shi da manzon Allah da sauran sahabbai haka yake. Shi ya ba da kanshi duk inda za a je a je da shi haka nan, duk inda aka tsara, saboda mun san babu matsala a wajen biya ga manzon Allah. Da haka mutane ku aje ku watsi da karnukan nan, can ku samu sarkin farauta ku ce gashi mun baka, in za ka iya ci da shi tun baka ya kuma kai ma karɓi da shi, ya bi daji can ya rayu. Matsala ta biyu da hadisi ke ɗauke da ita shine hotuna. Hoto dai mun sha yin karatu akan hoto. Hoto dai babu kyau. Hoto muna nan babu kyau, haramun ne, saboda nassoshi da makanta da kuma da muke ta cin karo da su, hoto haramun ne. Kuma kun ji irin matsalar shine yana hana mala'iku rahama shiga gidanka. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk masu yin hoto daga cikin malamai, ina fatan fahimta, su da ma su ne suka ɗaura gindin mutane sun ga yin hoto su malama. Idan da ba sa yi kuma suka da mutane babu kyau, sauran talakawa za su yi Allah, za su yi manzon Allah da za su bari. Kun mu abu? To amma tun da hoto a cikin shi akwai duniyanci, akwai duniyanci, akwai burgewa, akwai tallata kai, da haka sun kasa hakura, sun kasa daure su hakura su bar wannan hoto din. Abinda muke cewa shine duk burgewa da kake tsammani da duniyar ke ciki, an yi wasu malaman ba su yi ba kuma sun fi ka daraja, sun fi ka daraja kowaye kai. Ina fatan fahimta. Ba sai dan ga ɗaukan hotonsa an ga yaɗawa ba. Wannan magana na wannan zamanin fa da muke rayuwa da su kenan. Ba sai da an ɗauko hotonsa an yayyaɗa ba, an abin nan, ba sai da an kaza ba, amma kuma suna nan da daraja da kima da ansuwa a cikin mutane. Yanzu aka ce Malam Jafar bai da ansuwa ne a cikin mutane? Za ka ce Malam Abubakar bai da ansuwa cikin mutane? Za ka ce Malam Albani bai da ansuwa cikin mutane? Za ka ce Malam Idris bai da ansuwa cikin mutane? Amma duka wannan sun ce hoto haramun ne. Kuma wannan mu Ahlus sunna su ne abun koyin mu. Kuma shawarar da muke ba kenan, wannan su ne abun koyi a wajen Ahlus sunna. Dan sun yi an gani, sun kwanta sun gama lafiya. Duka muna fatan Allah ya mana irin abin da ya musu. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma yanzu sai a ce ya shi kenan an yi saɓani, tunda matsala ta saɓani a bar kowa. Haka Allah ya ce an aka yi saɓani? Cewa Allah in aka yi saɓani ko a bashi da ra'ayin shi, ko a duba dalilan kowa an sa. Wannan shine hujjar ta babba, shine a ce maka an yi saɓani. To ai saɓani akwai wanda yake da dalili, akwai wanda bai dalili. Nassi da ya tabbata cewa haramun ne hoto ba kyau, wannan kowa ya san da wannan magana. Su ma ba su da inkar, ba su da inkar cewa babu hadisai da suka haramta sura. Ina fatan fahimta, akwai haramci. To idan ka ce banda wannan hoton ba shi a ciki, sai ka kawo dalili shi ma. Kamar nan ka ce kaza kaza ne, cewa mata shekara ɗaya suke ita kaba, sai ka ce amma yanzu wata 4 da kwana 10 ne, to za ka wadda cewa ga abin da ya rage wancan shekarar ta koma wata 4 da kwana 10. To yanzu da ka ce hoto kaza ban da shi, kana buƙatar ka kawo dalili.
Ina fatan fahimta. Kar buƙatar kawo dalili da ya ce ban da wannan, ban da wannan. To dalilin farko ce saɓani. Dalili na biyu da suke kawa, ai wai da hoto da bidiyo, ai mu ma muna, kuma kuna bidiyo. Wannan ba irin hujjar malamai bace. Ta fi kama da hujjar 'yan bid'a da jahilai. Ina fatan fahimta. Ai kuma kuna yin bidiyo. To bidiyon kuma kimiyya ɗaya ce da ta mene, da ta hoto. Sai da ba da sanar ce a'a, ba haka abin yake ba. Da bidiyo da hoto sunansu ma ba ɗaya ba ne ko a turanci. Shi kanshi wanda ya kyamara ɗin ya samu wannan suna mene? Hoto. Wancan kuma sa mai mene? Bidiyo. To kaga kenan ba abu ɗaya ba ne. Ina fata kun fahimta. Wancan sunan shi bidiyo, wannan sunan shi mene? Hoto. Wancan hoto akwai shi a zamanin manzon Allah, wannan kuma ba shi amma zamanin manzon Allah shi bidiyo. Iyaka shi hoto an developing ne, daga sai ka zauna ka zana ka zana, an ga ɗaukar takarda ana bane, sai a sa wata na'ura sai ta fitar da shi da yawa. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka hoto, kamar da malamai suka faɗa, shine abin da yake magana ta inganci shine wasila. Wasila ba ta canza abu hukuncinsa. Mai hukuncin hoto asali? Haramun ne. Yanzu dan an canza hanyar da ake bi a samar da hoto, sai ya canza mai hukunci? Ina fatan fahimta. Giya mecece? Da ya suke giya din? Ba kamo tsimi aka samu akushi ba ne, a ɗauko inibi a sa, a ɗauko dabino a sa, a haɗa haɗa. To yanzu ba a wannan. Wasu chemicals za a haɗa kawai shine sai a ba da, sai ya zama giya. Sai ya canza giya hukuncinta? Tana nan a giyarta, tana nan a haramun ɗinta. Canza wasila bai canza mata ba. Ina fatan fahimta. Idan ana sata sai aka canza wa sata suna da style, tana nan a cin su mene? Tana a satarta. Ina fatan fahimta. Da sai an sa wuka a sari mutum a kaza kaza, yanzu kuma za a iya zuwa dan barbaɗa mai wata hoda, shikenan. Har yanzu kisan kai ne wannan abun. Canza wasila ba ta canza hukuncin abu. Ina fatan fahimci wannan abun. Dan an sa kyamara an wane, dan suna cewa wannan kyamara inuwa, duk abin da ku faɗa sunan shi ne sura, kuma ba ku canza mai suna ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka wannan yana nan akan asalin shi, baya halarsa. Da haka malamai su tsoron Allah. Bidiyo kuma da muka yi magana, malaman da suka yi bayanin hoto ɗin su suka yi bayanin bidiyo, suka ce ba laifi ba ne. Muna nan mun karanta muku a baya, malam sai mun ɗauko karatun shi. Ina fatan fahimta. Har rantsuwa ya ce bai shakka halaccin yin bidiyo, kamar da bai shakka cin gurasa. Cin gurasa halas ne ko haram? To ya ce yanda bai shakka cin gurasa halas ne, haka bai shakka bidiyo halas ne. Aka ce hoto an ce ka ce halas, ya ce Allah isa, ni ban ce hoto ya halasta ba. Ina fatan fahimta. Ni ga abin shi, ga abin nan shi, ga abin da shi. Duk mun kanta wannan fito na shi a nan wajen. Ina fata kun fahimci wannan abin. Yauwa, don haka har yanzu wannan magana tana nan. Haka duk malaman Saudiya da suke nan wani abin suna nan suna ci gaba da bidiyon su, amma ba sa hotuna. Ina fatan fahimta. Suna bidiyo ba sa hotuna. Har Albani da aka ba bidiyoyin shi cewa shi yana gudun a ce mutum ya ringa bayyana, yana gudun mashi imaninsa. Wannan fata ku fahimci wannan abu. Don haka jama'a ku kiyaye, ku kiyaye jama'a. Kuma kamar da muka faɗa, shi hoto illolin da ke cikin shi ai ba illa ɗaya ba ce, ba illa ce ta kwaikwayo da ke cikin illar hoto ba. Shi hoto ya zama zari'a ta shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Dan ba fara bauta wannan ba, ya gusa wa ya uka wa nasara, sai da aka yi hoton su tukuna. Hoton shi ne zama sanadiyar bautar su, wanda kuma wannan illar tana cikin irin nan hotunan da ake gasu nan muna gani. Na ce maka, na faɗa ta wani lokaci, in ka je wajen masu da irin abubuwan da ake manna a mashin da abubuwan nan, ka tambaye su maganin sa ko maganin bala'i, sai a ɗauko hoton ya sa baka shi ne. Ina fatan fahimta. Sai ga mutum ya manna a shagon, ka ɗauka dan ɗariƙa ce sa, a wai maganin bala'i ne yasa. To ba ma wannan ba, yanzu ta kai ga ana zana hoton ko a manna hoton na leda da aka yi, kaga an faɗi ana sujuda ana roƙon shi. In ka kauce wacce illa cewa ba koyi ba ne da halitta Allah, yanzu kuma wannan illar ta zama zari'a ta shirka, kuma ita ba ta nan, abinta a fili ke, kowa na gani yanzu.
Allah shi kyauta. Na'am.
Malam, tambaya ta ce dai akan hoton. Akwai wasu masallatai na a kewayen nan Saudiya.
Na'am.
Wanda irin su zawiyoyi.
Na'am.
Za a ga ana yin waɗannan hotuna na da
A cikin masallaci ba? To su ne ai
Abin da ya sa gane cewa da aka yi mala'iku ba sa To ya masallaci
shiga. Ina za su shiga? A gida ma an sun ƙi shiga, ballantana kai hoto masallaci.
Ya sallar ta su?
A ta kuma sallah hukuncinta daban. Ina fatan ka fahimci wani abu. Shi wannan hoto a masallatai, ai kun tuna hadisin Ummu Salma da ta ce duk da rasuwar manzon Allah suna ba labarin sun je wata coci sun ga kaza da kaza, annabi ya ce ai wannan su ne mafi sharrin halitta Allah. Ina fatan ka fahimci wani abu. Da aka baya halarsa, to a waje ba an ce bai halarsa, balantana cikin masallaci, kamar tsokala faɗa ne ai. Ina fatan fahimta. Eh, to Allah shi kiyaye. Wa alaikum salam.
Malam, galibi Ahlus sunna mun su ba da ƙofa ana irin wannan abubuwan.
Na'am.
Malam ya zo cikin mutane yana ɗaukar hoto. Shi kuma ya kasa gane cewa shi ba ɗaya yake da sauran mutane ba. Ka zo ka ci abin da ake ba, sai ce ai malam wani ma ga shi ma.
Malam Faisal sai fulla, ai haka abin yake faruwa. Ai shine abin da na fara shi, ai malaman suka daure wa gindin hoton gindi. Wai kuma daga ba suka zo suna faɗa cewa wai mutane su kiyaye a daina yawan yi. Su ma suna yawan yi din. Duk inda suka je sai sun yi hoto.
Malam, sun je Saudiya ko wani wanda muka dinga wani abu. Duk inda ake yin bidiyo za a ganka a guraren. Library ko wurin wani malami kuke ziyara.
Na'am.
Amma dai da za a ɗan samu hoto an yi da malaman da muke su. Sai ɗan ɗora hoton ka kaɗan. Sai ce ai sai sa wani alamar question mark a kai. Wannan abin da ya shiga sai na je na same shi gaba da gaba, sai ya ce min duk karatukan da kake akan hoto yana bibiye su. Yana so ne ya ga ko da su ɗaya a Saudiya wani wanda suka je aka yi hoto da kai. Na ce mashi na rantse da Allah ba malam ba malam ba malam ba.
So ɗaya an mamaye ni an sa hoto, ƴan ba na iya suna nan abu ya musu daɗi, su wasu masu ni ma su ga na rubuta. Ai akwai da suke so su ma su ga na rubuta. Eh, sai aka ɗauki hoto na aka sa muna Saudiya, muna wani labirari, ni ban san an ɗauka ba. Da na gani ko ina gani na mana ce to a cire. Kuma wanda ya sa bai kan shi adalci ba dan ya san ba na yi. Kuma na da ya cire wanda ya sa ɗin. Ba shi kenan ba. Amma so aka ga ko so ɗaya. Yawwa, da na yi da shi kenan abin ya halasta kenan, to bai halasta ba. Ina ba ta fahimta. Eh, abin da aka so kenan malam a samu aka koya ne. Sannan irin wannan hoton fa masu makalewa da maganar Usaimin cewa ai Usaimin ya ce hoto ya halasta. Irin wannan hoton ana shi saboda menene? Ana cewa saboda tarihi. Ko? Ba shine lizikriyat ba? To shi Usaimin sai da buɗe babi akai yayi magana hoto dan zikriyat bai halasta ba. Karar sai da nasanta cewa hoto dan a ce dan tarihi ya ce bai halasta ba. A cikin Majmu'ul Fatawa da littafin Aqalu da wuran da yayi magana. To wanda ya ce to ai kuna hoto za ku je maka, malaman duk da suke magana su ce irin wannan darura ce ta hukuntar da wannan, wannan kuma babu laifi. Ina fatan fahimta. Za ka je maka dan a tantance kai ne wane, eh, to wannan babu laifi. Ko kuma mutum ya yi wani ta'asa ana neman shi ruwa a jallo, rayuwarsa a cikin al'umma za ta zama bala'i, sai a ce wanted, a fidda hoton shi a sa, wannan babu laifi. Da sai wanda malamai suka kiyaye wannan ɗin. Allah sa mu dace. Allah ka tsare mu. Ai abin ya zama wasu ma kaman wasu malaman ma kaman da isgilanci suke abin yanzu. Ina fatan fahimta, eh, kaman da isgilanci suke. Akwai wanda ya ce shi a fito a makabala ma akan hoto din. Ina fatan fahimta, akan hoto ne ko kan carbi ne? Carbi ne ko hoto ne abin nan duk ga makabuloli na akan aqida ba su sun ce a zuwa a makabala akan aqida ba sai akan abin nan. Ko da ke tuni suka daina wa'azi kan tauhidi da aqida. Allah shi kyauta. Imam Bukhari ce qala haddathana Abdanu qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Yunus wa hawwala sanad wa qala haddathana Ahmad bin Salih qala haddathana Ambasatu qala haddathana Yunus an az-Zuhri qala akhbarana Ali bin Husayn anna Husayn ibn Ali alayhi assalam أخبره أن عليا قال: كانت لي شارف من نصيبي من المغنم يوم بدر، وكان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أعطاني مما أفاء الله عليه من الخمس يومئذ. فلما أردت أن أبتني بفاطمة عليها السلام بنت النبي صلى الله عليه وآله وسلم، واعدت رجلا صواغا في بني قينقاع أن يرتحل معي فنأتي بإذخر، فأردت أن أبيعه من الصواغين فنستعين به في وليمة عرسي. فبينما أنا أجمع لشارفي من الأقتاب والغرائر والحبال وشارفايا مناخان إلى جنب حجرة رجل من الأنصار حتى جمعت ما جمعت، فإذا أنا بشارفي قد أجبت أسنمتها وبقرت خواسرهما وأخذ من أكبادهما، فلم أملك عيني حين رأيت المنظر. قلت: من فعل هذا؟ قالوا: فعله حمزة بن عبد المطلب، وهو في هذا البيت في شرب من الأنصار، وعنده قينة وأصحابه. فقالت لي في جنائها: ألا يا حمزة للشرف النواء. فوثب حمزة إلى السيف فأجب أسنمتهما وبقر خواسرهما وأخذ من أكبادهما. قال علي: فانطلقت حتى أدخل على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعنده زيد بن حارثة، وعرف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم الذي لقيت، فقال: ما لك؟ قلت: يا رسول الله، ما رأيتك اليوم عدا حمزة على ناقتي فأجب أسنمتهما وبقر خواسرهما، وها هو ذا في بيت معه شرب. فدعا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بردائه فارتدى، ثم انطلق يمشي، واتبعته أنا وزيد بن حارثة حتى جاء البيت الذي فيه حمزة، فاستأذن عليه فأذن له، فطفق النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يلوم حمزة فيما فعل، فإذا حمزة ثمل محمرة عيناه، فنظر حمزة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ثم صعد النظر فنظر إلى ركبته، ثم صعد النظر فنظر إلى وجهه، ثم قال حمزة: وهل أنتم إلا عبيد لأبي؟ فعرف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه ثمل، فنكس رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم على عقبيه القهقرى، فخرج وخرجنا معه. Wannan hadisi ma ya ce haddathana Abdanu, mal Abdani ba mu hadisin, قال أخبرنا عبد الله، عبد الله ba mu hadisin, قال أخبرنا يونس، يونس ba mu hadisin nan, وحول السند ya ce haddathana Ahmad bin Salih, Ahmad dan Salih ba da hadisi ta wannan hanya din, haddathana Ambasa, Ambasa ba hadisi, قال حدثنا يونس, daga Yunus a nan suka haɗu da Abdullahi kenan, an Zuhri, daga Imam Zuhri, قال أخبرنا علي بن حسين, ya ce Ali dan Husaini ya ba mu hadisi, anna Husayn ibn Ali, cewa sayyidina Husayn dan Ali alaihi musallam, amincin Allah ya tabbata a gare su, akhbarahu, ya ba shi wannan hadisi din, cewa anna Aliyan radiyallahu anhu qala, lalle Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa da ya ce. To kun ga wannan hadisi ya mun ba da amsa akan maganar da 'yan Shi'a suke da mabiyansu da wanda ba su ma san me suke ba, cewa wai ba a rawaito, Ahlus sunna ba sa rawaito hadisan Ahlul Baiti. Na san daga lokacin da muka fara maganar mun kanta hadisai akalla suke guda biyar ko saboda haka na Ahlul Baiti din. Ina fatan fahimta. To wanda ya ce killifan Ahlus sunna babu lisan ba hadisan Ahlul Baiti, to sai ya koma ya ga ma wanda ya ga mai magana, to ni fa an nuna mun na ga hadisan Ahlul Baiti a cikin Bukhari ɗin nan fa. Ina fatan fahimci wannan abin. Yawwa, dan ga sanan muna ta karantawa. Kuma waɗanda kake zaga cikin mahaddatan hadisai ɗin irin su Imamu Zuhri su ne ɗaliban Ahlul Bait ɗin kuma. Domin wannan hadisi kaga wanda ya ba da shi shine Aliyu ibn Hussein Zainul Abidin. Aliyu dan Hussein shine ya ba da hadisin. Shi kuma ya samo daga wa? Baban shi Husainu dan Aliyu. Shi kuma Hussein ya samo daga nashi mahaifin Aliyu dan Abi Talib.
Daga nan za gane duk wata cikumurɗa da ake haɗawa, wasu da yawa ƙarerai ne ake haɗa tsakanin Ahlul Baiti da sauran musulmai. Kuma kai ka san ƙarya ne, ba wani Ahlus Sunna da bai san sabon manzan iyalan manzan Allah. Wallahi ƙarya ce kawai. Ina fatan fahimta. Da yaudara, duka muna son su iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Wannan shine aqidar mu. Muna son samu manzon Allah gaba ɗaya. Muna ma roƙon Allah ya biya mana buƙata saboda ƙaunar da muke wa iyalan manzon Allah. Kun fahimta ko? Kuma mun ce duk wanda bai san iyalan manzon Allah, Allah tsine mai shi kawai. Allah tsine mai duk makiyin su, Allah ka tona asirin shi. To kuma makiyin sa bai fa? Ina fatan fahimta. To Allah sa ya tube gane. Ina fatan fahimta. To ai muka wannan addu'a an shiga uku, dan su ba sa son sahabban, ko ba haka ba? Amma mu da muka san yaqinan muna son Ahlul Baiti, shi za a daɗe a tsine ne ba mu damu ba, saboda mun san ba ta ci mu ba. Allah shi kyauta. To shi ne yake cewa anna Aliyan qala, sai yana dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ya ce kana li sharifin min nasibi min al-maghnami yawm Badar. Ya kasance yana da sharif. Abin ke nufi sharif shine raƙuma. Kun fahimta? Yana da ƙatar raƙumi min nasibi, na rabona da na samu, min al-maghnami, daga nima da aka yi samu, yawma Badar, a ran da aka yaƙin Badar. Bayan an gama yaƙin Badar an tattara ganima, da aka tashi rabawa na samu rabon raƙuma guda ɗaya. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama a'tani mimma afa Allahu alaihi min khumsi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani cikin abin da Allah ya bashi na alfai'u. Alfai'u tace dai alganima din. Cikin abin da Allah ba manzon Allah na ganima, to manzon Allah ya bani raƙuma guda ɗaya a wannan ranar, cikin khumusi da ake warewa, wanda mun yi bayani kan khumusi can baya. Falamma aradtu an abtani bi Fatimata alaiha salam, lokacin da na so tarewa da Nana Fatima, Allah amincin Allah ya tabbata a gare ta. Yanzu Imam Bukhari da kira Nana Fatima sai da ce da ta mene? Alaiha salam. Ina fatan fahimta. Duk sahabbai da malaman hadisi suka rawaito wannan hadisi haka suke faɗin shi mene? Alaiha salam. Amma wani kawai ran sai ce ba ka sana na Fatima, saboda shi mahaukaci ne, bai san Allah. Eh mana, in ba kiya da Allah ba, ya zaka mutum ƙarya kiri da muzu yana je yana gani? Amma mu muka ce ba sa son sabon maza Allah, muna da dalilai, tun daga nan suna zagin su. Mu kuma mu taɓa zagi ɗaya cikin Ahlul Baiti ba, saboda mun san darajar su. To yake cewa lokacin da nufin in tare da Nana Fatima, Allah in ji Aliyu fa, da Nana Fatima amincin Allah ya tabbata a gare ta, ko sai cewa attu rajulan sawwagan, sai muka yarjejena da wani mutum sawwaq wanda ke makeri. Kun fahimta? Asai makeri musamman na kayan karau irin azurfa da sauransu da wa'annan abubuwa din. Sai ya ce min fi Bani Qainuqa. Shi wannan mutum yana cikin Banu Qainuqa, cikin Yahudawa ne. Zahirin wani abun kafin a kore su kenan. An yartahila ma'iya fa na'ti bil izkhir, cewa ya tashi mu tafi ni da shi zuwa garin Makka, tunda Makka Allah hore masu ciyawa tsaure shi, ita ce izkhir. Zaganta ciyawa ce kamar ta asabari haka, kamar ta gamba. Kun fahimta ko? Yawwa. To ya ce mu je mu kawo ta, ita wannan ciyawa, a importing kenan, nan ba su da shi a garin Madina. Mu sai mu je mu yo ta, mu lablabto ta, mu ɗora akan daura kwaba mu, mu zo mu siyar mu samu kuɗi. Kaga wata hanya ta samun kuɗi hadisin ke mana ishara akai kenan. Shine kai observing abubuwan da ba su a ƙasa, ba a samu su aure kaza, sai ka je ka kawo. Buƙata ta dole sai an zo an nema an siya a wajenka. Ba kullun kawai da kaga wani ya buɗe shago sai da waya ba, yana ciniki ya ɗan sai roba roba, kai ma ka ce a baka shago kusa da shi ka kafa kai ma. Ina fatan fahimta. Shikenan sai ku raba cinikin, wani ma ya zo ya kafa, shikenan har sai kun kashe kasuwar. In kana da kallo kake, kana strategy na kasuwa, menene yake shiga, me ake samu da shi, ya za in samu, ya zan kawo wani canji wanda zai attract ɗin kwastomomi, da me za ka yi, da bana ce za ka zana, da abubuwa da yadda ake yi abubuwa. Ita kasuwa ba galiba sai ka ji ma an koya maka ma fa yadda ake koyon karatu fa. Ka san mutum bai iya karatu ba, ka bashi karatu zai sha wuya ko? Zaka ne haka ba? Eh, ka sa mutum bai karatu ka ce da Allah dan ja mana bakin nan, Wataƙila sai ya ce maka yana da uzuri, wane ne wane ne, ko ba haka ba? To wallahi kasuwa ban baka iya ba, kana shiga akwai 'yan wanki za su wanke ka tsaf. Ka yi ritaya, an baka naira miliyan 8 da dubu 500, sai ka ce barka je kasuwa, za ka yi sadaka ne. Ina fata ko ya ake mala ga 'yan kasuwa ka tambaye su, sai ka faɗi ta tuntsura gudi gudi, ka yi wannan, ka yi wannan, sannan sai ka koyi ya ake yi. In waya ce, wacce waya ce ke shiga? In kai soko ne, sai ka ga taka iPhone wace ce, ko kuma ba take suna Samsung ce taka ta burge ni, ka ce barka je ka so su. To ba fa kowane irin ka ba. Sai ka zo ka sa a shago, ka wuni ka wani ba wanda ya taya, goma ka wuni ka wani ba taya, jibi sai a sai guda ɗaya. To kuma dama akwai cefane a gida, sai ka sha wannan kuɗin guda ɗaya. Ina fatan fahimta. To amma ka samu suka iya fa, za su gaya maka ai wannan akan ajiye su ne saboda tambaya. Ina fatan fahimta. Za ka zo ɗaya, biyu, uku ne ka ajiye sama tambaya, kuma baka da su ma kana da alaka da wani mai shi, in an zo siya sai ka ce a bari ne ako, bari in jira abin nan, ka je ka nemo farashi. Ina fatan fahimta. An baka farashi, kai ma ka zo ka sayar ka samu wani abu. Wannan amma akwai wanda shine da ɗan ƙauye ya zo, ko kuma dattijuwa ta zo, ko tsoho ya zo, shine yana neman waya wace iri, kuɗi na 8,500, ya ce to shikenan baba, ba na ɗauko maka wannan. Su sun san irin abin da ake a kasuwar, sun san irin shagon da abin da to amma baka sani ba, ka je kai ta kwakyara mala. Ga mala yana ta kaɗa kai tunda shi ɗan kasuwa ne. Allah samu dace. To kuma kaga hadisi yana ƙara kantar da wani abu fa. Me yake kantar da mu? Tashi in taimake kan ji Bahaushe. Shine idan kana da ajanda, tashi kake kai fighting saboda kai ƙoƙari kai struggling akan ajanda ɗinka. Yanzu walima ce ke so yi, tana na Fadima, yar babban gida. Ina fatan fahimta. Yanzu tabbas yana da naman da za a ci. Raƙumi guda biyu, ai kaga akwai nama. Ina fatan fahimta. To yanzu man gyaɗa, manja, wane ne, waye da za wannan, babu kuɗi wannan, shikenan sai ka zo da talauci kashe ka. Ina fatan fahimta. Da haka Aliyu ya tunanin menene zai yi, ya je tashi ya aiki. To haka rayuwa ka take, sai ka tashi ka yi motsi, sannan sai ga Allah fito da baiwarka a ciki. Ina fatan fahimta. Ba zama za ka kai ta zagin ƴan uwanka masu kuɗi ba. Ina fatan fahimta. Yanzu darakta ne, ko permanent secretary, ko gwamna ne, ko ɗan majalisa ne, da uwar shi da maman mamana tare suka tashi kaza kaza. Ina fatan fahimta. Ko san yara suna wannan shirman ko? Sai ya ce gashi nan har yanzu tun sakandare ban iya samun jami'a ba, amma ga 'ya'yan shi a Ingila suke karatu. To sai ka zauna sai ya zo ya maka, ka zo ka zama bawa 'ya'yansu. Ina fatan fahimta. Ga ka da lafiya da hankalinka da ɗaukar shi kenan kaza, sai wani ya biya maka kuɗin makaranta kana saurayi. In ba biya ba shi kenan ka da ka mutu, ka da ka zauna a ƙasƙancin rashin ilimi. Ina fata kun fahimci wani abun. A'a, yanzu tunda Allah ya ka da lafiya da hankalinka, ɗan kawunka ya ƙi taimake ka, baffanka ya ƙi taimake ka, wani bai taimake ka ba, to shi kenan karɓar da su, sai ka ɗauka cewa Allah akwai abin da ya tara maka ba ta hanyar su ba. Ka bari su ji kunya. Na'am, ya kamata kuna da mutane ku taimaki naku ɗin. Eh, ka kai zama babba a cikin ku, Allah ya fidda kai a cikin gidanku, a family ka zo kana da shi, ai dole kai waya. Ina ƴaƴan wance fa? Ai wallahi talla wannan bola jali, wannan kaza kaza, wanda ya gama sakandare yana son karatu amma ya gagara, kace to a zo da shi. Wa me kake so kai? Kai apply, to kai waje kaza, nawa ne kuɗin kaza, ga kuɗin kaza, ka je kai abin nan, ka taimaka. Amma baka bai yi din ba, kai kuma ka zo na ka saya kuma ba zai yi ba. A abin da ya kamata sai ka tunani ya zaka wa kanka rayuwa. Kun fahimta? In da ko za ka yi, in roba jari, bola jari ake cewa ko, in ita za ka yi, in menene, ka je kai struggle, Allah ba zai hana ka ba. Kana nan sai ka ga matsayin da ya je Allah ya sa kana gaban shi ma. Wata ran sai a ce ga wani abu ya tunkaro, kuma shi ma ya zo wajen ka nemi alfarma. Wannan misalai suna nan da yawa a cikin rayuwa, sun sha faruwa. Amma da yawa yara sai ce shikenan sai an taimake su. To ba wanda ta Albani ya ce ba wanda fa zai taimake ka yanzu, ba wanda zai taimake ka yanzu, ka tashi kai abinka kawai. Allah ya samu dace. To kuna ji ne, sai da Aliyu sai ya jijina da wannan mutum na Banu Qainuqa. To kuma abin da zahirin abin yake, kaga wannan mutum ba musulmi ba ne kenan, zai zama probably zai zama mai kenan, bai Yahudi ne.
Tunda Banu Qainuqa suna ga cikin ƙabilun Yahuda mafiya sharri a cikin ƙabilun Yahudawa din. Ina fata kun fahimta. To kaga hatta harkar nema kenan, da wanda harkar ka za ta tafi da shi kake yi. Ba za ka ce sai ɗan uwanka Bahaushe sai ko ɗan uwanka Musulmi ba. Ka buɗe kamfani na insulation ko kuma harkar ICT da kaza kaza, sai ga mutanen ku in an zo aikin ma shirme suke, ba za ka so to wani hoto ƙarfe 8 mu je aiki kaza, sai ce shi ba gaskiya bai saba haka ba, a bari sai ƙarfe 9 kenan. Ina fatan fahimta. Ko kuma yau shi bai je yin aiki, a sai ka aje shi, sai ka je ka samu Ezekiel. Ina fatan fahimta. Ka je ku yi harka, yana ji da gani kana ta canza motoci. Wanda kake ganin zai biya buƙata da shi ake aiki malam. In ka ce sai ka biya mutanen ku kuma wata yadda kai felin haihuwa guzuma, uwa kwance, ya kwance, za ka ta kawo malamai ƙara kuma. To ya ce fa nartahila mimma fa an nartahila ma'i fa na'ti bi izhir, mu tafi da ni da shi. Al irtihal yakan ɗauki tafiya da yamma bayan zawali, to kuma sukan ɗauki duk tafiya sai tafiya ne. Irtihala yayi tafiya, ya tafi. Kun fahimta? Ko da safe ne ko da rana sukan faɗa haka din. Izki kuma mun ce mun shine mene? Ciyawa tsaure. Fa aradtu an aiba an abi'ahu, ne nufin sai da wannan wato ciyawa na zo da ita, mina sawagina, sai dawa makera. Fa nasta'inu bihi ala walimati ursi, in nemi agaji da wannan dukiyar da na samo wajen da gumina a wajen walima da zai na angwanci na kenan. Fa bayyana ana ajma'u li sharifayya min al-aqtabi, wataran ina ta shiryawa wato sharifayya, tasniya ne mene? Asharif da ya gabata ko asharif ita ce raƙuma ko ba ka ba? To sharifai sai ma guda biyu kenan, tunda ya ce guda biyu ne, ɗaya ganima ɗaya kuma kumusi ko. To ina cikin tarawa wato wannan sharifayya, wannan raƙuma nawa, min al-aqtab. Aqtab shine siddi, ina fatan fahimta. Wal gara'ir, da buhunhuna ko jakunkuna, wal hibal, da igiyoyi. Hibal jam'ina alhablu. Kun fahimta? Ina tarawa za mu yi wannan tafiya, in samo mene? Ga siddi zan hau, ga buhunhuna zan zubo ciyawa daddatsa zan shigo ta kenan, ga kuma igiyoyi zan ɗaɗɗauro abin nan, ina shirye-shiryen tafiya kenan. Sai ce wa sharifaya munakhani ila janibi hujrati rajulin min al-ansar. A lokacin wannan raƙuma nawa munakhat, al-munakh shine wato zaunar da raƙumi ko sa ya zauna a kan gwiwoyinsa. Ma'ana waɗannan dabbobi na zaunar da su a ina? A wajen jikin gidan wani mutum cikin Ansarawa. Ya ce hatta jama'atu ma jama'atu, sai da gama tara duk amnan tara na tafiya tawa. Wallam sai ce mene? Fa idza ana bi sharifayya qad ujibat asmatuhuma. Kawai in daga ido sai na ga raƙuman nan nawa ujibbat ay qutiat, an daddatse asnimatuhuma, tozayensu guda biyu. Kun san tozo, dan wani nama da ke a bayan dabba ko ba haka ba? Kawai in je in duba, na gama shirin tafiya sai na je ga an ciccire, an sare tozansu. Kun fahimta? Wa buqirat khawasiruhuma, an farke marasu. Buqirat, an faffarke marorinsu. Wa qida min akabadihima, an cira daga cikin hanta na wannan raƙuma din. Wayyo Allah! Sai ce falam amlik aynayya hina ra'aytul manzar. Yace ban iya daurewa ba da na ga wannan mummunan aiki, sai na fashe da kuka. Haba, ai Ali yayi ƙoƙari malam. Duka wannan shiri shiri malam, yanzu kawai kana shirin walima kawai ka tada wannan abu ya faru. Ina fatan fahimta. Da ma sokewa a ce an yanka ne, a ce a dawo da walima baya, haka ba? Amma an sare tozon su, an nan wajen mara an faffarke su, an abin nan, an cire hanta din, sai fashe da kuka. Qultu man fa'ala hadha? Nace waye wannan aiki? Qalu, suka ce fa'alahu Hamzatu bin Abdul Muttalib. Babanka ne Hamza dan Abdul Muttalib wannan aiki din. Ina fatan fahimta. Hamza ai matsayin uba yake wajen Aliyu ko? Yawwa, Abu Talib ibn Abdul Muttalib ko? To wan kanin babanka ne maka wannan aiki din. Wa fi hadha albayt fi sharbi min al-ansar, kuma yana nan a wancan gidan tare da mashaya cikin Ansarawa. To za mu kwana ana sai goben Allah ya kai mu, za mu tashi akan wannan matsala. Ina fatan fahimta. Sai mu ba da amsa da ake cewa wai Albani ya muna na ladabi akan Mugira da wai ya ce tsofaffin mashaya ne suka tuba. To ko ban ba da karatu ko yanzu karatun ya fito muku ai. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Kurakuran mu laifukan Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.